Eh, network ɗin ya ɗan.
Ya ba da tangarɗa ko?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da bahasi da muke akan sahabbai a mizani, yau za mu fara karanta, za mu kalli ayoyi na Alƙur'ani mai girma bayan gabatar da ta'arifi na ma'anar sahabi lugatan wasu ilahan, da yanda Alƙur'ani ya isti'malin alfaz na suhuba, da yanda ruwayoyi suka yi isti'malin alfaz na suhuba, da kuma yanda muka yi taƙyimin ara na malamai da dukkanin saɓaninsu akan wa ake cewa sahabi. Yanzu za mu koma mu kalli, mu fara ɗaukan wasu ayoyi wanda suka yi magana akan sahabbai, suka yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yana daga cikin shubuhohi da wasu suke gaya cewa ai ƴan shi'a ƙiyayyarsu da sahabbai ba za ka taɓa jin sun faɗi alkhairin sahabbai ba. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Duk wanda ya ce mana muna ƙin sahabbai ba ma faɗan falalolinsu, to abin da ya fahimta kuskure ne. Illa kurin bambancin mu da shi shine kamar yadda muka yi bayani a muƙaddimar wannan bahasi. Bambancin mu da shi shine wannan maudu'in da muke tattaunawa, shi yana cewa ne dukkaninsu ababen yabo ne, mu kuma muna cewa ba dukkaninsu ba ne ababen yabo. Dukkaninsu adalai ne, mu muna cewa ba dukkansu ba ne adalai. Wannan shine kurin bambanci. Da haka ko da za ka ce ba ma yaban sahabbai, to ka sa togaciya ka ce ba ma yaban dukkanin sahabbai. Wannan shine gaskiya. Amma ba ma yaban sahabbai, ba ma faɗan alkhairan sahabbai, wannan ba gaskiya ba ne, kuskure ne. Amma ba ma yaban dukkanin sahabbai, wannan shine daidai, ita ce aƙidar mu, ita ce fahimtar mu, kuma akan wannan muke tafiya, kuma ba da ka ba da dalili. Yanzu bari mu karanta wasu ayoyin. Akwai ayoyi da yawa da mu'allifai masu rubuce-rubuce daga cikin malama suka yi bayani akai. Kamar nan ina cewa zakara ghayr wahid min al-mu'allifin ayat min al-Qur'an al-Karim. Masu talifi da yawa sun ambaci ayoyin Alƙur'ani mai girma listidlal ala anna Allah qad asna fi kitabi ala sahabati bi nahwi al-umum. Su ce ai ga wasu ayoyi, ga ayar Alƙur'ani, su kafa dalili su ce Allah ya yabi sahabbai gabaki ɗayansu. Wato wa'annan ayoyin suna daga cikin ayoyin da ake kafa dalili da su akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yabi sahabbai ne bil umum gabaki ɗayansu. Wace aya ce wannan da ake kafa dalili ita akan haka? Daga cikin ayoyin bari mu ɗauki wannan ayar da Ubangiji a cikin Suratu Ali Imrana aya ta 110 yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Suka ce wannan ayar tana nuna irin yabo da matsayin da Alƙur'ani ko Ubangiji ya ba wa sahabbai, kuma sahabban gabaki ɗayansu. Ga abin da suke cewa, ƙalu suna cewa nazalat hazihi al-aya fil muhajirin. Wannan ayar ta sauka ne akan muhajirai min Makka ila Madina.
Wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kama wurida an Abdullahi bin Abbas, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya rawaito, yana cewa qal humul lazina hajaru ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama, su ne waɗannan waɗanda suka yi hijira tare da Annabi min Makka ila Madina, daga Makka zuwa Madina, daga Makka zuwa Madina. Wannan magana ta Abdullahi bin Abbas da ya fassara wannan ayar cewa tana nufin muhajirai wanda suka yi hijira da manzon Allah daga Makka zuwa Madina, za ka same ta a cikin tafsirin Ibn Kasir, tafsirul Qur'an al-Azim, ƙarƙashin wannan ayar, mujalladi na 1 shafin 399. Sannan Imam Suyuɗi ya kawo a cikin Durrul Mansur ɗin shi, tafsirinsa Ad-Durrul Mansur, shi ma mujalladi na 2 shafin 293, ƙarƙashin wannan ayar da ta kuntum khairu ummati. Sannan Imam al-Qurtubi ya kawo irin wannan maganar shi ma a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, mujalladi na 4 shafi na 170, cewa Abdullahi bin Abbas ya fassara wannan ayar cewa ana nufin sahabban da suka yi hijira tare da manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Wani Ikrima wa Maqatil, da Ikrima da Maqatil su kuma suka ce nazalat fi Ibn Mas'ud, wannan ayar ta sauka ne akan dan Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay bin Ka'ab, wa Ma'az bin Jabal, da Ma'azu dan Jabal, wa Salim maula Abi Huzaifa, da Salim maula Abi Huzaifa, bawan Abu Huzaifa. Yace wa zalika anna Malik bin Saif, saboda akwai wani Bayahudi da ake cewa Malik bin Saif, wa Wahab bin Yahuza, da kuma Wahab dan Yahuza. Wa'annan mutanen guda biyu dukkanin su Yahudawa ne. Su ne qala lahum, suka kalli wa'annan sahabban da muka ambaci sunan, suka ce da su inna dinana khairan mimma tad'una ilai, addinin mu na Yahudanci shi yafi alkhairi akan abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Wato waɗannan sahabban sun kira waɗannan Yahudawan guda biyu zuwa ga musulunci, sai suke mai da martani, ai addinin da muke kai, wato Yahudanci, ya fi wannan addinin da kuke kiran mu zuwa gare shi alkhairi. Ba kurin ya fi shi alkhairi ba, suka ce da su wa afdalu minkum, kuma mu mun fi ku, tunda muna kan addini mafifici kenan mun fi ku. Fa anzalallahu ta'ala hazil aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar yana kare waɗannan sahabban. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar tu'minuna billahi. In zaka samu wannan magana, zaka same ta a cikin asbabun nuzul Qur'an na Imam al-Wahidi. Imam al-Wahidi a shafi na 121 a cikin littafin sa Asbabun Nuzul Qur'an ya kawo wannan magana din. To amma qaul Ibn Abbas idan ya tabbata, law sabata muqayyadan bima asharna ilayhi fala yakuna al-murad umumul muhajirin ash-shamil lil ladhina fi qulubihim maradun qat'an. Idan maganar Ibn Abbas ita ce ta tabbata cewa wannan ayar ta sauka ne akan sahabbai da suka yi hijira da manzon Allah daga Makka zuwa Madina, to dole ya zamanto da ƙaidi. Menene ƙaidin? Ƙaidin ana nufin wa'annan sahabban da suka yi hijira, hijira ta gaskiya. Wannan bai ɗauki waɗanda Alƙur'ani ya kira su da allazina fi qulubihim maradun, waɗanda aka same su a Makka, masu wannan ciwon, masu wannan dattin da suka bi manzon Allah suka yi hijira da shi tare da shi daga Makka zuwa Madina, ba su shiga cikin wannan ba. Kamar yadda muka faɗa a muƙaddima da muka yi cewa duk waɗannan ayoyi na yabo da na zam akan sahabbai suna magana ne akan sahabban da suka yi imani, imani na gaskiya, ba dukkanin sahabbai ba. Da haka ba sahabban da suka yi hijira tare da manzon Allah daga Makka zuwa Madina ba dukkaninsu ba. Idan maganar Ibn Abbas ta tabbata kenan, dole zama to da sharɗin waɗanda suka yi imani da shi imani na gaskiya, suka yi hijira da shi hijira ta gaskiya. Hadisi mutawatiri Shi'a da sunna yana tabbatar da haka. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha Aw imra'atun yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilai. Cewa Allah yana hukunta bayi ne gwargwadon niyyarsu, kowa da niyyar da ya aiki da ita Allah yake mishi hukunci. Wanda ya hijira tare da manzon Allah daga Makka zuwa Madina saboda Allah da manzo, to Allah da manzo a nan zai samu ladan shi, sakamakon shi Nana. Wanda ya yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da manzon Allah dan ya samu duniya, yana tunanin za a je a kafa gwamnati ko a bashi mukami ko za a samu ganima a raba da shi, ko ya yi hijira saboda wata mata da yake so ya aura, ita kuma ta riga ta bi manzon Allah ta koma Madina, in ya zauna a Makka ba zai samu damar aurenta ba, dan haka soyayyarta da son aurenta da kwaɗayin zama da ita ya tilasta mishi ya hijira da manzon Allah zuwa Madina, shi ma iya ladan hijirarsa shine wannan auren nata da ya samu in ya aura. Iya ladan hijirarsa shine wannan muƙamin duniyar da yake so, kuɗi ne ko matsayi wanda ya hijira domin shi, shikenan. Mafhumin abin da ake fahimta daga wannan hadisin shine akwai waɗanda sun yi hijira tare da manzon Allah daga Makka zuwa Madina ba dan Allah da manzo ba, dan duniya ko dan mata da suke so su aura. Shine abin da hadisi ya faɗa baro-baro, abin da ake fahimta kenan. Kenan ba dukkanin waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da manzon Allah wannan aya take yabo ba. A'a, al-muhajiruna as-sadiquna al-haqiqiyuna, waɗanda suka yi hijira ta gaskiya na gaske, su wannan ayar take magana da tafsiri da ma'anar Abdullahi bin Abbas idan ta tabbata cewa ta sauka ne akan muhajirai. To ba dukkanin muhajirai ba, domin a cikin muhajirai ɗin akwai waɗanda hijirarsu ba ta Allah da manzo bace ba, kamar yadda hadisi Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi, kuma Shi'a hadisi ne ingantacce, la gubara alai. Kama anna qawla Ikramata wa amsalahu laysa bi hujja. Hakanan qaulin Ikrama da kuma Muqatil shi ma hadisi ne wanda yake wannan magana ce wacce ba ta zama ta hujja ba, cewa kurin akan wayannan sahaban guda huɗu, Ubay bin Ka'ab, Mu'az bin Jabal, Abdullah bin Mas'ud, wane ne su ne kurin dan wayannan Yahuda sun ce musu kaza, wannan ba hujja bace ba da za ta cewa dukkaninsu. Bal wannan ma ta ƙara ƙayyade cewa iya waɗannan hudun su ne kenan wannan aya take magana akai, sun zamanto su ne masadik ra'isiya. Wal ayatu, to wannan ayar hatta law kanat nazilatin fi mawridin kas, ko da a ce ta kasance ta sauka ne a wani keɓantaccen yanayi, illa annal mufassirina wasa'ul mafhum, sai dai malaman tafsiri sun faɗaɗa abin da ake iya fahimta daga gare ta. Wato in ka ɗauki maganar su Ikrama cewa ta sauka ne akan waɗannan sahabban su huɗu lokacin da suka kira waɗannan Yahudawan guda biyu suka mai musu da martani sai aya ta sauka, kaga ta sauka ne a keɓance akan waɗannan ta dalilin waɗannan sahabban guda huɗu. To amma malaman tafsiri sun faɗaɗa ma'anar haka liyashmila jami'al ummatul islamiyya, sai suka faɗaɗa ma'anar zai ƙunshi dukkanin, zai game dukkanin al'ummar musulmi, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa. Me Ibn Kasir yake faɗa a cikin tafsirinsa mujallaji na 1 shafi na 199, ya ce wasahihu, abin da yake ingantacce, anna hazihi al-aya, cewa wannan ayar amatun fi jami'il umma, ta game dukkanin al'umma ne, kullu qarnin bi hasabi, kowane al'umma ta kowace ƙarni gwargwadon yanayinsu, gwargwadon kasancewarsu. Waqtulifal ulama, sannan malamai sun sabu saɓani fi tashkisi man tashmiluhu al-aya, wurin ayyana da tabbatar da nuna shin wannan ayar dawa dawa ta kunsa, akwai saɓanin malamai. Hal huwal umma bi afradiha fardan fardan, wasu malaman suna ganin shin cewa wannan ayar ta sauka ne tana magana akan al'umma a ɗaiɗaikunsu, Zaidu da Amru da Bakar, ay anna kulla fardin min al-ummati al-islamiyya huwa mawsufun bil khairiyya, cewa kowane ɗaya daga cikin wannan al'umma a ɗaiɗaikunsu kowa ya siffanci da wannan kuntum khairu ummatin ɗin, wannan alkhairin da Allah ya siffanta a cikin ayar a ɗaiɗaikun mutane, kowane al'umma, al'ummar musulmi Ta sauka ya siffanta da haka? Aw huwal ummatu ijmalan, ko kuma wasu suka tafi akan cewa akan al'umma ne a dunkulanta ba da kallon ɗaiɗaiku ba. Bi ma'ana al'umma a dunkulanta kuntum khairu ummatin, ko kuma al'umma a ɗaiɗaikunsu kuntum khairu ummatin. Ai bi majmu'iha duna nazar ila afrad farda farda, ba tare da an kalli ɗaiɗaikun mutane ba. Akwai saɓani akan wannan. Fa zahaba jama'a ila ar-ra'yi al-awwal. Akwai waɗanda sun tafi akan ra'ayin farko cewa kuntum khayra ummatin, wannan ayar ta kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, wannan alkhairin ya siffan ya ɗabbaku akan al'umma a ɗaiɗaikunsu, wato kowane ɗaya daga cikin wannan al'ummar shi ma kuntum khayra ummatin ne. Zaidu kuntum khayra ummatin, Amru kuntum khayra ummatin. Haka suka fahimta su cewa tana magana da kallon al'umma a ɗaiɗaikunsu, kowanne ya siffantu da wannan siffar ta alkhairi da aya ta zo da shi. Suwaye suka yi tafi akan irin wannan ra'ayi? Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai Al-Khatib al-Baghdadi, akwai Ibn Hajar al-Asqalani, akwai Ibn Abdul Barr al-Qurtubi, akwai Ibn Salah, akwai Ibn Najjar al-Hanbali. Wa'annan duka suna daga cikin waɗanda suke da fahimta da ra'ayin cewa al'umma a ɗaiɗaikunsu kowanne kuntum khairu ummatin ne. Za ka samu wannan magana a cikin Al-Kifaya fi ilmin ruwaya shafi na 46, sannan za ka same ta a cikin Al-Isaba fi tamyiz sahaba mujalladi 1 shafi na 6, sannan za ka same ta Al-Isti'ab na Abdul Bar mujalladi 1 shafi na 2, sannan za ka same ta a cikin Muqaddimatu Ibn Salah shafi na 427, sannan za ka same ta a cikin Sharhul Kawkabul Munir mujalladi na 2 shafi na 274, littafin Ibn Najjar al-Hanbali. Cewa su wannan shine fahimtar su. Dan haka fal ayatu fi nazarihim shamilatun li jami'i afradil umma wa hum sahabatu anazaka. Dan haka wannan ayar a fahimtar su ta ɗauru akan dukkanin mutane a ɗaiɗaikunsu, kuma wa'annan mutanen a ɗaiɗaikunsu a wannan lokacin da suka su ne sahabbai. Kenan kowane ɗaya daga cikin sahabbai da yake raye a lokacin da wannan aya ta sauka mausufin, shi ma ya siffanci da kuntum khairu ummatin. Duk sahabin da yake a lokacin da wannan aya ta sauka kuntum khairu ummatin ne, tunda suna da fahimtar cewa a ɗaiɗaiku suke. Wannan ce fahimtar su. Dan haka fa kullu sahabi yattasifu bil khairiyya wal adala ma dama yashhad shahadatai. Akan nazariyarsu, akan ra'ayinsu, duk sahabin da yake a wannan lokacin kuma ya shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to ya siffantu da wannan siffa ta adala da siffa ta khairiyya da aya alqur'ani ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kune mafi alkhairin mutane da al'umma da Allah ya fitar a cikin al'ummu. Wa zahaba akarun ila ar-ra'yi sani, wasu kuma malaman sun tafi akan ra'ayi na biyu, suka ce ba ɗaiɗaikun al'umma ba ne, al'umma ce a dunkulanta kuran. Wa huwa ittisaful majmu'ul umma bil khairiyya duna an-nazar ila al-afrad fardan fardan. Su ba a ɗaiɗaiku ba, kowa a ɗaiɗaiku ba shine kuntum khayra ummata, ita al'umma ce a dunkulanta aka siffanta ta da kuntum khayra ummatin. Wa qayyidu hadhihi sifati bi shart al-amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Da haka tunda sun ce al'umma ce a dunkulanta, amma da ƙaidi da sharaɗin idan ta siffantu da wayannan siffofin da aya ta kawo, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Al'umma a dunkulanta, in dai wannan al'umma tana umarni da kyakkyawan aiki, wannan al'umma tana hani akan mummuna, to ta siffantu da wannan kairiya ɗin da aya alqur'ani ta ambata. Fala yatasifu bil khairiyya man lam ya'mur bil ma'ruf wa lam yanha 'anil munkar, sawa'un kana fardan aw umma. Saboda bayan da aka siffanta da mutum da cewa shine mafi alkhairi, sawa'un al'ummar ce a dunkulanta ko a ɗaiɗaikun su, matuƙar bai zamanto ya siffantu da amr bil ma'rufi da annahyi anil munkar ba, matuƙar baya umarni da kyakkyawa, matuƙar baya hani akan mummuna, to A dukkan ra'ayoyin guda biyu bai zamanto kuntum khayra ummatin ba. Saboda ita aya alqur'ani din ta sa sharadi, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alkhairin al'ummar da Allah ya fitar a cikin mutane gabaki ɗaya. Amma da sharadi akwai siffofi, ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani akan mummuna, kuma kun yi imani da Allah. Da waɗannan sifatu ɗin, da waɗannan mazaya ɗin ne kuka zamanto kuntum khaira ummatin. Fakhruddin Razi me yake cewa? Yake cewa al-ma'ana annakum kuntum fil lawhil mahfuz khairu umma, khairul umam. Kun kasance, abinda ake nufi kun kasance a cikin lauhil mahfuz na Ubangiji ku ne mafi alkhairin al'umma, wa afdaluhum, ku ne mafificin kowace al'umma. Falla'iqu bihaza, abin da yafi dacewa da wannan kuwa, tunda kun kasance a lauhil mahfuz ku ne afdal, la tubtilu ala anfusikum hadhihi fadila, kada ku lalata wannan falalar da Allah ya baku da karan kanku. Wa an takunu munqadina muti'ina fi kulli ma yatawajjahu alaikum min at-takalif, da ku zamanto masu miƙa wuya, ku zamanto masu biyayya akan dukkanin takalifi, nauye-nauye da Ubangiji ya ɗora muku. Saboda me? Daga cikin dalilin sa ya ce wannan alifin da lam, al-alif da lam da sai zo a cikin al-ma'ruf, ta'amuruna bil ma'ruf, al-ma'ruf akwai alifin da lam, wa tanhauna anil munkar, al munkar ita ma akwai alif da lam, wanda a larabci lugha suke cewa mecece listigraq, tana ifada zuwa ga istigraqi, gami abu, abin da ke ifada kenan. Wa hadha yaktadi kaunuhum amrayn amirain bi kullin ma'ruf wa nahin an kulli munkar. Da haka wannan yana hukunta su zamanto lalle suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani akan dukkanin mummuna. Da Allah ya ce ta'amaruna, abin da yake nufi al-maqsud bihi bayanu illati tilkal khairiyya. Me isa Allah ya ce su ne kuntum khayra in kuntum khayra ummatin? Dalilin sababin da suka samu wannan falalar shine ta'amuruna, umarni da suke. Bayanin illa, sababi, dalilin da yasa aka kira ku kuntum khayra ummatin shine saboda ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Al-Fadl al-Tabarsi, wannan magana ta Fakhruddin Razi zaka same ta a cikin Tafsir Kabir ɗin shi, mujalladi na 8, shafi na 189 har zuwa 191. Al-Fadl al-Tabarsi yana cewa kana bi ma'ana kana ta waccan kuntum ɗin aya ana nufin sara, wa ma'anahu sirtum khayra ummatin, kun kasance mafi alkhairin al'umma, khuliqat li amrikum, wanda Allah ya halatta saboda umarninku bil ma'rufi da kyakkyawa, wa nahyikum, saboda hanunku anil munkar da mummuna, wa imanukum billahi, saboda imaninku zuwa ga Ubangiji. Fatasiru hazihi alkisal, sai zamanto wa'annan su ne siffofi ɗin da suka sa kuka samu wannan matsayi ɗin, suka zamanto sharɗan fi kaunihim khaira, sharaɗi na kasancewanku mafi alkhairin al'umma a cikin mutane gaba ɗaya su ne wa'annan siffofi ɗin: ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. In ji wa? In ji at-Tabarsi. Zaka samu wannan maganar tashi Imam at-Tabarsi a cikin Majma'ul Bayan fi Tafsir al-Qur'an, mujalladi na 1, shafi na 486. Imam al-Qurtubi ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani zuwa ga mummuna. Yace wannan madahun li hazihi al-umma, yabo ne ga wannan al'ummar. Ma aqamu zalika wa tasafu bi, matuƙar sun tsayar da wannan abin da aya ta ambata, amr bil ma'ruf da kuma nahi al munkar, suka siffatu da shi. Fa iza taraku at-taghyir, in suka bar wannan suka canza, wa tawaqa'u alal munkar, suka yi dace akan mummunan abu abin ki, zala anhum ismul madhi, wannan siffar, wannan sunan na yabo da yazo a cikin wannan ayar sai zamanto ya gushi.
Wala hiqahum ismu zam, sai zaman to yanzu abin da za a dora musu shine kuma sunan zargi. Yanzu ba yabo za a yi musu ba, zargin su za a yi saboda sun sauka daga hadafin da yasa dama aka yabe su da kuntum khairu ummatin. Wa kana zalika sababan li halakihim. Wannan kuma sai zama to shine dalilin da yasa mutane suka halaka. Kamar yadda yake a ruwaya, mutane suna iya halaka su shiga cikin rigingima da fitintunu sanda ya kasance ba sa umarni da kyakkyawa, ba sa hani da mummuna. Har a wata ruwayar, al'ummar da ba ta umarni da kyakkyawa ta yi hani ga mummuna, sai Allah ya ɗebe mata albarka, ta shiga cikin talauci da razani da firgici, kuma su ta yin addu'a Allah ta'ala ba zai amsa musu ba. Sannan Allah ya ɗora miyagu azzaluman shugabanni akan su, su ta zalunta su suna kuka, ba sa jin daɗin shugabancin, su ta yin addu'a Allah ya canza su, Allah ya ba su mafita, Allah kuma ba zai amsa ba, Allah ya yi buris da su. Duk saboda me? Saboda sun bar amr bil ma'ruf da kuma annahi anil munkar. Wato kaman sababi ne da Allah zai kau da kai daga gare ku. In ko aka ce Allah ya kau da kai daga al'umma, ka san an shiga ruɗu, an shiga hayaniya. Za ka samu wannan magana ta Imam Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an ɗin shi, mujalladi na 4, shafi na 173. Fal khairiyyatu tazulu in zalat illatuha. Da haka wannan khairiyya ɗin, kuntum khaira ummatin, tana gushewa idan illarta, sababinta ya gushe. Me sababinta? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Su ne sababi ɗin. Idan suka gushe, sai wannan siffar ta khairiyya sai zama to yanzu ba su ne kuntum khairu ummatin ba. Daga cikin wanda suka tafi akan wannan ra'ayi ɗin su ne shine Nizamuddin An-Nisaburi. Yana da wannan ra'ayin kamar yadda ya ambata a cikin Tafsirul Gara'ibul Qur'an ɗin shi, mujalladi na 2, shafi na 232. Sannan Imamu Shaukani shi ma yana da wannan ra'ayin kamar yadda ya bayyana a cikin Fathul Qadir ɗin shi, shafi na 371, da ma wasu malaman da yawa. Ibn Kasir ya faɗi maganganu guda biyu a wurin wannan sharaɗa ɗin na ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Yana da zantuka guda biyu. Ɗaya daga cikin zantukan nashi daga manzon Allah ya kawo, ɗaya kuma magana ce da ya istidlali ta daga maganar Khalifa Umar bin Al-Khattab. Dalilin da ya kawo daga manzon Allah ya ce, qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, khairun nasi aqra'uhum, mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi su karatu, karatu na Alqur'ani, wa atqahum, wanda ya fi su taqwa, tsoron Allah, wa amirahum bil ma'rufi, wanda ya fi su umarni da kyakkyawa, wa anhahum anil munkar, wanda ya fi su hani akan abin ki, wa awsalahum lirrahmi, wanda ya fi su sada zumunci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda shi Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirul Qur'an ɗin shi, mujalladi na shafi na 399. Dan haka aya karima tana kallon majmu'ul umma ne, kuntum khayra ummatin, ba tana kallon ɗaiɗaikun mutane ba ne a ɗaiɗaikun su Allah, tana kallon al'umman ne a dunkulanta. In ta ci wa'innan siffofin sai ta zamanto kuntum khayra ummatin. Amma al-afrad faqad wudi'a sallallahu alaihi wasallam maqayis litisafihim bil khairiyya kama ja'a fi qawli. Amma mutane a ɗaiɗaiku su suna siffantuwa da alkhairi ne in sun siffantu da wa'annan siffofin da manzon Allah ya faɗa. In ji Ibn Kasir cewa al'umma ce ga baki da ayar Allah ya ce kuntum khairu ummatin, amma mutum a karan kanshi baya zama mafi alkhairi sai in ya siffantu da wa'annan siffofin da manzon Allah ya ce khairun nasi aqra'uhum atqahum amaruhum bil ma'rufi anhahum bil ma'ruf awsalahum bil rahabi bil rahabi. Sai ka cika wa'annan siffofin guda biyar. Aqra, kafi kowa iya karatun Qur'ani, kafi kowa takawa, kafi kowa umarni kyakkyawa, kafi kowa hani da mummuna, kuma kafi kowa sada zumunci, in ji manzon Allah. To sannan ne ka zama to kai a karan kan kai ne mafi alkhairin mutane. Amma waccan aya tana kallon al'umma ne a dunkulanta. Amma a ɗaiɗaiku akwai ma'auni, akwai mizani da ake gane kai a karan kanka Zaidu kafi kowa a cikin mutane in ka siffatu wa'annan siffofin, dogaro da hadisin manzon Allah wanda Ibn Kasir ya kawo.
Wa fi hujjatin hajjaha Umar bin Khattab, daga cikin hujjar da shi kuma Khalifa Umar fa ya kafa, ya ce ra'an nas du'at, ya ga mutane suna yawan kiran masu kira zuwa ga Allah, masu tabaligi, sai ya karanta wannan ayar. Sannan sai ya ce man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma, da ya ce ya karanta ayar qauluhu ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi har zuwa ƙarshe, sai ya ce man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma, wanda duk yake so yake kwaɗayi ya zama cikin wannan al'ummar da aya ta ambata kuntum khayra ummatin, falyu'addi shart Allah fiha, to lalle ya tabbatar ya cika sharɗin Allah da ke cikin wannan aya ɗin. Me sharɗin aya? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. In ji wa? In ji Khalifa Umar, duk wanda yake so. Kenan ayar ba ɗaiɗaiku take kallo ba, al'ummar ce ga baki ɗaya aka sa mata wannan sharɗin. Da haka kai a matsayinka na ɗaiɗaiku, in ji Hausa 'yan Ghana suka ce guda-guda, to in kana so ka shiga cikin wannan yabo na al'ummar da aya ta ambata, to ka yi ƙoƙari ka cika sharuɗanta. Idan Zaidu ya umarni da kyakkyawa, ya hani da mummuna, ya yi imani da Allah, ya cika sharuɗan da aya ta zo, to yanzu ya shiga cikin wannan al'ummar kuntum khairu ummatin da yake cikin aya. In bai cika ba fa baya ciki. Kuma shine kamar hadisin manzon Allah da ya faɗa wa'annan siffofi ɗin. Ahmad al-Mustafa al-Maragi ya tafi akan cewa annal khairiyya muktastun biman nazalat fihim al-aya fi hina, cewa wannan ayar alkhairin da Allah ya ambata kuntum khaira ummatin da ke cikin wannan aya ɗin ya keɓanta ne da iya mutanen da suke nan lokacin da aya ta sauka. Sannan ya wasu a maf'um ma'ana kuma sai ya faɗaɗa ta, ya ce iya su take ɓanta da su, amma ma'anarta ana iya fahimtar shi da faɗi. Amma duk wanda za ta shafa da faɗi su ne me su kuma da sharaɗi mashruɗan bil amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Wato abin da yake so ya ce duk wanda shi baya nan sanda wannan aya ta sauka, to ba zai iya shiga cikin wannan umumin aya ɗin ba sai in ya siffantu ya cika wannan sharɗin na aya ɗin. Amma su wa'anda suke wannan lokacin wannan sharɗin ba nasu ba ne ba. Ko in dai kana son da aya ta sauka shikenan kurin ta kunshe ka. Me yake cewa? Ga maganarsa kamar yadda ya kawo ta a cikin Tafsirul Mara'i mujalladi na 4 shafi na 29, ya ce antum khairu ummatin, antum khairu ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma fil wujud al'an, a wajen samuwa, duk wani samuwa saman me yake a lokacin nan ku ne mafi alkhairinsa. Me yasa? Li'annakum ta'maruna bil ma'rufi, saboda kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, saboda kuna hani ga mummuna, wa tu'minuna imanan sadiqan, saboda kun yi imani imani na gaskiya, yazharu asaruhu fi nufusikum, kuma asarin shi, asarin imani din yana bayyana a kawukanku, ana ganin shi a zahiri a aikace. Wa hazal wasaf, wannan siffa din yasduqu alal ladzina khutibu bihi awwala, wannan siffantawa da yayi kurin yana ɗabbaƙuwa yana gaskatuwa ne akan waɗanda aka fara yin magana da su da farko, sahabban da aya ta sauka akan su. Sawa'un tafsirin Ibn Kasir da ya ce muhajirai ne, ko tafsirin su Ikrama da suka ce a wayancan guda hudun ne. Sai ce to waɗannan dai waɗanda aka fara magana da su da farko su ne suka siffatu da wannan siffa ɗin. Sai ce wa huwa nabi, shine annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shine ma isar da saƙon. Wa ashabahu, da kuma sahabbansa, allazina kanu ma'ahu waqt tanzil, wa'in suka kasance tare da shi lokacin da alqur'ani yake sauka. Yace su ne suka siffatu da wannan. Kuma futihat hadhihi umma khairu umam hatta tarakatul amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Yace kuma al'umma daga yawa ta zanto ta rarrabu, ta kekkece, ta tsage gida gida, sai bayan da ta bar umarni kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Wa adaf Muhammad Rashid Rida, Muhammad Rashid Rida yayi ƙari akan cewa al-ittisamu bi hablillah wa adamu tafarruq, shi yayi ƙari ya ce su al-ittisamu bi hablillah, ay riko da igiyar Allah, alqur'ani ko Ahlul Bait kamar yadda mu muka fassara shi. Wa adamu tafarruq, ya ce kuma da sharadin kada a samu iftiraki. Wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, wannan aya ɗauko yi istilali da ita.
Yayi ƙarin waɗannan sharuɗan guda biyu ila sharɗil amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Wato al'umma su zamanto khairu ummatin da aya ta ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sai ce kuma da ƙarin ta zamanto me? Wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-i'tisam bi hablillah wa adamu tafarruq. Ai riko da igiyar Allah kuma kada a rarrabu. Yana cewa shahadatun minallahi ta'ala linnabi, shaida daga Ubangiji madaukakin sarki zuwa ga annabinsa, wa man ittaba'ahu minal mu'minin, da waɗanda suka bi manzon Allah daga cikin mu'minai as-sadiqina masu gaskiya, ila zamanin nuzuliha, har zuwa lokacin da wannan aya ta sauka. Wato manzon Allah da sahabban da suka yi imani da shi imani na gaskiya har zuwa lokacin da wannan aya ta sauka, kuntum khayra ummatin bi annaha khayra ummatin, to wannan su ne mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin-nasi, wanda Allah ya fita daga cikin mutane, ya ce bitilkal mazaya thalasa, da wayancan sifofin guda uku, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, guda uku. Wa man ittaba'ahum fiha, da wayanda suka biyo su akan wayannan siffofi din sharuɗa din, ya ce kana lahu hukmuhum la mahala, su suna ɗauke da wannan hukuncin ayar, babu wani kokonto akan haka, ba makawa. Walakin hazihi alkhairiyya, sai dai wannan alkhairi din da ke cikin aya, la yastahiquha, ba wanda yake cancantar ta, man laysa lahu min alislam, wanda ya zamanto shi baya cikin musulunci, wattiba'un nabi, baya cikin wanda suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, illa da'awa, face da'awa kurin a baki. Wanda ya ce yayi da'awar musulunci a baki, yayi da'awar bin manzon Allah a baki, wannan ayar bata kunshe shi ba. Aya ta ƙunshi zallar waɗanda suke tare da annabi ne tare na gaskiya, suka yi imani da shi imani na gaskiya. Wa ja'ala ad-din jinsiyatan lahum, banda waɗanda suka ɗauki addini a matsayin kurin jinsi, kaman gada suka yi, kurin an haife su shikenan, ko wata riga da za su an san ga dama su cire. Bal la yastahiquha man aqama salat. A ji wannan magana da kyau, ya ce wanda ma ya tsaye da sallah bai cancance ta ba. Wa ata zakata, wanda ya tsaye da ya ba da zakka, wa samar Ramadan, wanda ya azumci Ramadana, wa hajjal baitul haram, wanda ya ziyarci ɗakin Allah, wal tazamal halal, wanda ya lazumci halal, wajtanabal haram, wanda ya nisanci haramun, ma al ikhlas, duk wannan kuma bisa ikhlasi, duk bai cancanci kuntum khairu ummatin ba. Wanda wayannan abubuwan da ka su ne ruhin musulunci: tsaye da sallah, ba da zakka, aikin hajji, barin halal, barin haram, aikata halal da kuma barin haram, su ne ruhin musulunci gaba ɗaya. Amma yake duk wanda yake yana da wa'annan abubuwan kuma yayi da ikhlasi, bai cancanci wannan ayar ba, matuƙar bai tsaye da amr bil ma'ruf ba, illa ba'da al-qiyam bil amr, sai bayan da ya tsaye da amr bil ma'ruf. Saboda sharaɗin kuntum khairu ummatin, ayar da kanta ta bayyana, ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na'am, kai sallah, kai azumi, kai musulmi ne, kana nan kana da danka, amma alfarma da yabo da wannan ayar ta yi baka shiga ciki ba, saboda me? Baka da siffar waɗanda aka yi, siffofin da aka yi yaban dan su. Haka ne ya kawo bil ihtisam bi hablillahi, wannan ƙarin da ya kawo, kai umarni da kyakkyawa, kai hani da mummuna, wa bil ihtisam bi hablillah, kuma kai riko da igiyar Allah, ma tiqa'i tafarruqi wal khilaf fi din, tare da gudun rarrabuwa da kuma saɓani a cikin addini. Duk wani abu zai kawo rarrabuwa al'umma, ya zamanto ka guje shi. Inna hazihi sifatil aliya wal mazaya al kamila li zalika al iman al kamil, wayannan su ne sifofi madaukaka waɗanda suke tabbatar da wannan cikakken imani din, wanda lam takul li kullin man yutlaq alaihi al muhaddisun ismu sahabi. Kuma wayannan sifofi din ba sa ɗabbaƙuwa akan duk wanda ake kiran shi sahabi, kamar yadda muka ɗarraha a ma'ani. Domin a cikin waɗanda ake kiran sahabi akwai allazina fi qulubihim marad, sahabi ne, ba sa ciki. A cikin wanda ake kira sahabi akwai munafikai, kamar yadda manzon Allah da kanshi ya faɗa, mun faɗa a baya, shi ma baya ciki. Ba dukkan wanda ake kira sahabi ba ne wannan ayat take ɗabbaƙuwa akan shi. Khulasatul qawl. Bal wanda aya take hawa kan shine sahabin da ya imani da Allah imani na gaskiya, ya bi manzon Allah bi na gaskiya, kuma ya aikata sharɗan ayar amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Shine wannan ayar take magana akan su, take yaban su.
Da haka wani ya fito ya kafa hujja ya ce a'a, wannan ai dukkanin sahabbai, mu ce a'a, ba dukkanin sahabbai ba ne, iya sahabbai da suka yi imani na gaskiya. Amma sahabbai munafukai, sahabbai da suke da datti da ciwo a cikin zuciyarsu ba sa ciki. Insha Allah za mu tashi a aya ta biyu, mu duba wata ayar nan gaba mu ji ita kuma ya aka kafa hujja ita ko me malamai suka faɗa a kanta. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ka sa mu cikin wanda kake ‘yantawa, ka karɓi ibadunsa a wannan wata, albarkacin manzo da iyalan gidansa. Salamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.